ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Sai Allah madaukake ce walillahi junudus samawati wal ardi, rundunonin sammai da ƙasa tun na Allah ne. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi mai hikima. Al-Imam Sa'adi a tafsirinsa ya ce in ka lura daga farkon suran zuwa nan, Allah ya maimaita wannan magana sau biyu. Karrara al-ikhbar, Allah ya maimaita bayani bi anna lahu mulku samawati wal ardi, yana tabbatar mana lahu mulku samawati wal ardi wa ma fihi ma min al-junudi, da sama da ƙasa duk wata runduna da aka samu ta Allah ce. Liyu'lam al-ibad, saboda ya gaya wa mutane annahu ta'ala huwal mu'izzul muzillu, wa yake ɗaukakawa shi kaɗai ne, wa yake ƙasƙantawa shi kaɗai ne. Wato yana nuna mana cewa babu wata runduna da za ta ci yaƙi ba tare da izinin Allah ba. Sama da ƙasa ƙarfi gaba ɗaya nashi ne. Wa annahu sayansuru jundahu, don haka Allah zai taimaka ma bayinsa. Kamar wannan alkawari ne Allah yake masa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zai ba su nasara akan makiyansu. Kamar misali a suratul Safat mun karanta aya ta 171 zuwa 173, walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin, kalmar mu ta gabata ga bayin mu manzanni, innahum lahumul mansurun, su ne waɗanda za a bawa nasara. Sai ce wa inna jundana lahumul galibun, rundunar mu ita ce mai nasara. Kaga Allah ya alkawari kenan, matuƙar mutum yana cikin rundunarsa, to wannan mutumin Allah zai bashi nasara. Kana Allahu azizan qawiyan galiban, Allah mabuwayi ne, Allah mai rinjaye ne, Allah ba a fin ƙarfinsa, qahiran li kulli shay'in, duk abin da Allah ya so ya fi ƙarfinsa sai ya rinjaye shi. Ma'a izzatihi wa quwwatihi, kuma duk da ƙarfin Allah da buwayar Allah, sai Allah ya ce hakiman, shi mai hikima ne. So kaga abubuwa guda biyu ɗin nan baka samun su a haɗe sai ga Allah shi kaɗai. Ka samu buwaya da hikima, wannan sai dai Allah. Inna Allah azizan, Allah mai ƙarfi ne, mai buwaya ne, ba abin da ya gagare shi. To sannan kuma duk abin da Allah ya yi akwai hikima. Don haka in ka dubi ɗan adam idan yana da ƙarfi sosai, to sai ka samu yana ma amfani da ƙarfin ta zalunci. A to babu hikima kenan. To ba haka Allah yake ba. Shi Allah mai ƙarfi ne, ba wanda ya fi shi, amma duk abin da ya yi akwai hikima. Saboda haka ƙarfinsa yana tare da hikimarsa ta wajen gudanar da al'amuransa. Yujri alama taqtadihi hikmatahu wa itqanuhu. Duk abin da kaga ya tabbata na Allah, to yana tabbata ne saboda tsarin da Allah ya bashi da kuma hikima da ilimin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa. A suratul Anbiya nan ma Allah ya tabbatar, dan magana guda ce abin da Allah yake gaya masa habbai, tunda an yi ma annabi albishir, su ma ga nasu. Allah yana tabbatar musu albishirin da ya yi musu. Wannan albishirin da kaji Allah yake faɗa da walillahi junudu samawati wal ardi, abu ne wanda tun daɗewa Allah ya riga ya alkawari, kamar da ya ba mu labari a suratul Anbiya aya ta 105, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri, mun rubuta a littattafai da muka turo bayan rubutun da muka yi a lauhil mahfuz. Shine in aka ce fi zaburi ana nufin fil kutubi shar'iyya al-munazzala, littafan da Allah ya saukar su ake nufi da az-zabur. To amma sai Allah ya ce min ba'di zikiri, bayan mun riga mun rubuta a cikin littafin kaddara shine lauhil mahfuz. Kaga kenan fa huwa ka'inul la mahala. Da farko Allah ya rubuta a cikin lauhil mahfuz, sannan duk wani annabin da Allah ya aiko sai ya rubuta a takardan da aka ba mu annabi. Me ake rubutawa? Annal arda yarisuha ibadiyas salihun. Ƙasan nan bayina na ƙware su za su gaje ta.
Wannan wani yana aje ta a aljanna. A ce abin da Allah ya ce innal arda, al arda kuwa duniyar da muke kai ne. Duniyar da muke kai Allah ya yi alkawari bayansa na ƙwarai sai sun gaje ta. Ka ƙyale abin da ke faruwa a duniya a yanzu, kana ganin gabas wanda ya fi ƙarfi kafiri ne, arewa wanda ya fi ƙarfi kafiri ne, kudu wanda ya fi ƙarfi. Ga alkawarin Allah. Ya rubuta a Lauhil Mahfuz sai an wayi gari duniyar gaba ɗaya babu mai ƙarfi sai bawan Allah na ƙwarai, sai mumini. Kuma Allah ya ce inna fi haza la balagan liqaumin abidin. Suwaye? Manittaba alquran, masu bautar Allah suna ake musu wannan alkawari. Wanda zai bi alqur'ani wa amila bihi, yayi aiki da alqur'ani. Don haka duk mutumin da zai yi aiki da alqur'ani wasala ila ma yarjuhu min sawabi, zai cimma wannan lada kuma zai cimma samun nasaran Allah, kifaya. Shi yasa Allah madaukake ce li qaumin abidin, duk wani mutum mai bautan Allah. Wannan alƙawarin bai tsaya ga sahabban Annabi Muhammad ba, bai tsaya ga wasu mabiyan annabawa ba. Duk mutumin da yake bautar Allah ya jira taimakon Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka in ka dawo suratul Mujadala, Allah ya tabbatar mana mabiyan manzanni ba sa buƙatar agajin kowa, ba sa buƙata. La yahtuna ila ahadin fil khalqi. In ka yadda da Allah, wallahi baka sa tunanin ka ai akwai masu ƙarfi Amurkawa su waye, a baka wannan tunani. Baka tunanin akwai wanda ya fi Allah, babu shi. Saboda ka imani in yana a zuciyar bawa, baka suranta akwai wani mai ƙarfi sai Allah shi kadai. Me yasa? Li'annahum da'iman mansurun. Allah ya alƙawari, alƙawarin Allah bai canzawa. Wa anna mukhalifihim makhzulun. Duk wanda ya ƙi Allah sai Allah ya kunyata shi. Duk wanda ya so Allah, Allah zai bashi nasara. Kar ka ɗauka wai lokaci guda ne. Kuma dan wata ƙasa tana tashe a yanzu, kar ka ɗauka wai wannan shine alaman zai tabbata. In ka dubi tarihin duniya kai ka sani al'amarin Allah abin tsoro ne. Yau za ka ga wannan ƙasar tana da ƙarfi, amma wallahi ka ba su ‘yan shekaru sai ka sun shiga tarihi. Yanzu wa yake maganan Soviet da? Da a duniya ba wanda ake tsoro kamar daular Soviet, saboda sharrinsu ya wuce duk inda kake tsammani. Amma gashi sun shiga tarihi, an wuce. Allah ya gutsutsura ta, ya kacancana ta gaba ɗaya ta wargaje. To kar ka ɗauka haka kafiran za su dawwama, babu wanda zai dawwama da ƙarfi sai Allah. Shi yasa Allah ya faɗa mana suratul Mujadala, innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil azallin. Duk masu saba ma Allah da manzon Allah, Allah ya ce waɗannan ai suna cikin makaskanta ne. Kaji Allah bai ce masu ɗaukaka ba, kai ne kake ganin suna da girma. Wannan buwayar ba ta da daɗewa, Allah zai karɓe. Anna mukhalafihim makhzulun, suna ganin wanda bai bi su ba ya tabe, su ke da ƙarfi ke da iko. Allah ya ce a'a. Allah ya faɗa kataballahu, abin da ya rubuta a Lauhil Mahfuz, la'aglibanna ana wa rusuli, da ni da manzanni na mu za mu ci galaba. Kaga in an ce galaba ba faɗan rana ɗaya ba ne. Dan an yi rana guda ka ɗan ci, kar ka ɗauka a'a, shi dama yaƙi haka yake, a dashe ne, ka ɗauka in ɗauka, ana duba ƙarshe ne. Ƙarshen al'amari babu mai nasara sai mai imani da Allah. Allah ya ce ni zan yi nasara, ana wa rusuli, inna Allah qawiyyun aziz. Allah mai ƙarfi ne, saboda kan an daɗe ana faɗa da shi, Allah Tabaraka wa ta'ala bai samun gazawa, sannan mai buwaya ne, ba a taɓa samun wanda ya fi ƙarfinsa ba. Don haka in yana faɗa da kai sai ya ga bayanka. Duk wanda ya ce zai faɗa da Allah ba zai kai labari ba. Allah ya tsare.